Bidiyon yarinyar nan da ya fito a kwanakin nan, ana ta yaɗa shi a social media, wannan ya tura ma wannan, wannan ya tura ma wannan, ana ta maganganun sa a social media. Na kwana kusan 3 ina ƙoƙari in yi making sense of irin wannan abubuwan da yake faruwa. Mu dai arewa an san mu da kunya da, amma yanzu kwata zan ce ma yaɗa tsiraicin mutane ya zama normal a arewacin Najeriya. Baya ba mutane kunya, baya ba mutane kyama, mutane su tsaya suna kallo. Har ma a ɗauka ana yaɗa shi a duniya gaba ɗaya. To amma abin tambaya a nan shine, wai yarinyar nan an ce bata wuce shekara 16 ba. Amma a ce yarinya yar shekara 16 wanda ya kamata iyayenta har yanzu sun sa mata ido. Har yanzu baby ce, ana training ɗinta, ana raising ɗinta, a ce wai irin wannan abu har yarinya ta kai tana fita ta ɗauki tsawon lokaci irin wannan tana aikata irin wannan abubuwan, a ce iyaye ba su gane ba, a ce iyaye ba su tambayi ina yarsu take ba. Har yarinya karama yar shekara 16 ta kai matsayin ta aikata irin wannan abun, kuma wai ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba, tana zuwa ana mata irin wannan abun. Iyayen yarinyar nan gaskiya sun yi failing ɗinta. Ni a gani na kenan, sun yi sakaci, sun sake ta yayi yawa. Mu lokacin da muka taso muna ta mamaki ma, muna jin haushi, me yasa ake kulle mu a gida? Mun kasa fahimta me yasa mu ba a barin mu fita kamar yadda kawayen mu mun je school mu ji suna labari sun fita sun je kai islamiya ma a cikin gida muke. Mu a wurin mu mun je suna zuwa islamiya kawayen mu, sai muna mamaki, saboda mu normal to us shine ai islamiya a gida, saboda muna da classes, malam gida yake zuwa mana islamiya. So mu ko islamiya ma ba mu yi ta a wajen gidan mu ba, iyakaci makarantar boko a kai mu aje a ɗauko mu, da mun dawo gida babu fita. Baki saki je kusa da gate ɗin gidan ku ma balle ki fita, saboda mutane ma suna nan ko ta ina. To sai ina mamaki, yaran yanzu ina iyayensu suke masu sa musu ido? Har yarinya a 16 ta iya aikata irin wannan abin. A ce kina ya mace, ki ɗauki kanki ki tafi wurin namiji yana lalata da ke, kuma duk da yana lalata da ke din ki tsaya kina kallo, ya ɗau waya yana recording ɗinki. Ina hankalin su yake zuwa ne? Ni wannan abu yana bani mamaki. Ku ga namiji yana recording ɗinku bayan ke kin san kuna yin abin da ba daidai ba, abin da bai da kyau. Kika tsaya kika bari ya ɗauke ki, ya ɗauki tsiraicin ki, ya ɗauki abin da kuke aikatawa. Ke kina zaune kina tsammanin cewa me yake so ya yi da shi? Ke ba kya tunanin menene sanadiyan ɗaukan bidiyon nan, menene yasa yake so ya ɗauki bidiyon abin da kuke aikata wanda kun san ba daidai ba? Ke jakar ina ce zaki zanna ki yadda da wannan bayan kin san kina aikata abin da ba daidai ba, abin da in ya fito zaki jawo kanki kunya da iyayenki da al'umma gaba ɗaya? Saboda ni at this point I'm not even going to address men, because na riga na san maza azzalumai ne, yawancin su mugaye ne, because namiji yana aikata abu da ke, da zaran ya ɗauki waya yana video, ke ma kin san an kamo hanyar zalunci. Yes, yana so ya cutar da ke. So ku kuna hankalin ku yana ina kuke zuwa wurin makiyanku? Because maza makiyanku ne. Ku je kuna aikata abun banza da su, kuma ku ƙyale su su ɗauki bidiyon ku, su yi recording ɗinku. Me ya kai ki, yarinya karama? Ba na so ne blaming mazan, ku matan yanzu ku nake blaming. Daga wai ki tsiraici ki tura saurayi, ke yanzu miji ma ba a tura masa tsiraici. Miji ma baka yadda da shi bar za ka ɗauki wani tsiraicin ka tura masa, saboda mijin da yake auren ka ma zai iya ɗaukan tsiraicin ka ma ya yada. That's how bad these creatures are. They don't like you. So me yasa ku ba kwa ganin wannan yana faruwa? Ya faru kullum yana faruwa, amma kuma kullum kuna ƙara zuwa kuna aikata irin wannan abin da su. Ba ku yi haka da su ba ma, a karuwai yan iska suke kallon ku. Yanzu gashi nan ke da shi kuka yi abu, amma always ke as mace ke za a rinka zagi. Daga nan ya kamata ku san cewa these creatures do not they don't like us. Gashi da yanzu shi ya kamata a kama a hukunta, saboda shi ya ɗauki wayansa ya recording ku, ba a hannunsa abun nan ya fita. Amma ba za a hukunta shi ba. Kun sha gani mazan nan sun sha wa mata irin wannan abu da yawa, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba abin da za a yi musu akai. Ke hankali kowa a kanki yake, ke za a kira karuwa, ke za a kira yar iska, ke za a kira duk wani names, ke za a kira. Ni I don't care about mazan nan, I don't address them. My focus is ku mata. Ku nake ƙoƙari in jawo hankali, ku kiyayi wa'annan mutane, ku kiyayi maza, ku yi taka tsantsa da su. They don't like you. Ko ku ki ko ku so, they don't like you. Kawai abin da za su amfana a jikin ku da shi ne abin da yake kawo su wurin ku, ba don suna kaunan ku ba. Wasu maganganu da za su rinka gaya muku duk yaudara ne, za su yaudare ku ne. Kuma ina mamaki ina hankulan ku yake zuwa. Ki je kina aikata iskanci, kin sani, ki je kuma ki gansa ya daga waya yana recording ɗinki, ki shiru, ki bar ya ci gaba da yi. Yanzu mu muna ƙoƙarin mu toshe wani wuri, ko kullum kuna ballo mana wani wurin. Sai muna ƙoƙarin toshe nan, ku je ku ballo nan. Muna ƙoƙari yadda za mu yi mu subuto darajar mu as mata da yancin kanmu da waye. Ba ku kaɗai kuke ba wa kanku kunya ba, kuna ba mu kunya gaba ɗayan mu. Shekaran jiya na aka kawo min case ɗin wata matan aure ne, miji ta turawa videos ɗinta, ya ɗauka ya yada. Mijinta. So nawa aka irin wannan miji ma? To kuma mata aure ina mamaki, wai ku nuna miji menene wanda bai gani ba, menene wanda bai sani ba? Wai ku kun ɗauka an kun yi wannan shine me? Shine zai saka ya fi son ku ko ya so ku ko ya muku yadda kuke so? Babu. Ku kiyayi mazan nan. Ku daina irin wannan abubuwan. In dai ka aikata irin wannan abin, to ka zauna ka jira. Akwai ran da zai fito. In dai namiji ne kika tura, to wallahi akwai ran da zai fitar da shi. Ni na gaya muku. Lokaci ne kawai ake jira. Sai sun yada, suna turawa abokanayensu. Ai suna son junansu, sai ya nuna wa sauran. Sai ya ce musu, "Ku zo ku gani." Faɗa namiji in ya aikata irin wannan abu, because ni akwai personal case da na sani, wa'inda ma na san su personally. Wallahi tallahi iskanci da badala iri-iri da yake yi yaron nan, yana recording mata da yake iskanci da su, har da matan aure. Aka zo matarsa ta kama, hankalinta ya tashi, ta nuna wa iyayensa, ta nuna wa ƴan uwansa. Me aka masa?
Ba abin da aka yi masa. Har gobe suna karrama shi, har gobe suna gani ita ce ma da ta tura musu ta kama shin ma ta fallasa shi a wurin family shi kawai, ta fallasa shi fa, ta nuna ga abin da yake yi. Aka nuna ita ce ba ta da mutunci, ita ce yar iska. Dan me za ta shiga wayan shi? Dan me za ta yi? So ku gane, su maza in suka yi abin nan ma hela su ake yi. Ke ce yar iska. Don Allah, don Annabi, ku rufa mana asiri, tunda kun san cewa ba son mu ake yi ba as mata. Kowane abu baki yi abu ba ma as mace an manna miki kin yi, balle kin je kin yi, ai kin mutu, ai magana ya lalace. Yanzu wannan yarinya dai na san tana cikin tashin hankali, tana cikin depression, iyayenta ma suna cikin tashin hankali. To ga abin da kika jawo kanki, kika jawo iyayenki, kika jawo mutane, kika jawo ƴan uwanki. Don yanzu shi yanzu in ya fita ma hela shi za a rinka yi. Ke ce in kika fita yanzu zaki zama abun kallo, abun nunawa da hannu. Shi kuma lafiya lau, hela shi za a rinka yi. Yes, saboda haka don Allah mata, ina roƙon ku, rufa mana asiri, ku daina irin wannan abun, ku sa energies ɗinku a wani abu daban, na neman wani abu hannunku, na koyan sana'a, koyan skills. Allah Ubangiji ya samu dace.